Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Joy, kashi na 50. Bayan tafiyar Dr. Abdul, a falo ta zauna ta zuba tagumi, ta lula duniyar tunani. Sai lokacin wasu abubuwa ke dawo mata, kamar irin yawan zazzaɓin da yake yi na dare, da wankan da yake yawan yi, sai yanzu komai ke dawo mata daki-daki. Ta yi nisa cikin tunani, kamar daga sama ta ji sallama, da muryar da ko mutuwa ta yi ta dawo, ba zai ɓace daga zuciyarta ba. Gaban ta yanke ya faɗi, ta miƙe da sauri tare da gyara zaman hijab ɗin jikinta, kafin ta nufi ƙofa tana amsawa. Tana ɗaga labulen yana sawo kai, sai ta ja baya da sauri ta bashi hanya. Daga bakin ƙofa ya tsaya saboda idanuwansu da ya sauke cikin na juna a bazata. Kallon juna suke, zuciyoyinsu na bugawa a tare. Wani irin yanayi mai wuyar fassaruwa suka tsinci kawunansu a ciki, wanda baki ba zai iya faɗa ba sai da zuciya ya kwatanta. Bai san cewa da gaskiya yake wasu Safiya ba sai yanzu da ke kallon ta gabansa. Duk abin da yake ƙarfin hali ne kawai. Daren jiya bai iya rintsawa ba. Da tunaninta ya kwanta da shi kuma ya farka. A daddafe ya iya bari gari ya haske. Kafin ya saci ciki ya biyo hanya ba tare da sanin kowa ba. A jiya zuciya ya sauke mai nauyin gaske. Sai kawai ya ware mata hannaye alamun ta zo gare shi. Zaro manyan farin idanuwan ta yi tare da juya masa baya da sauri. Gaban tana faɗuwa. Takawa Barista Haid ya shiga yi a hankali har ya iso dab da ita. Ya tsaya a bayanta. Gaban Ummi ya tsananta faɗuwa saboda fargaba abin da yake shirin aikatawa. Kafin ta yi wani yunƙuri ya sauke hannunsa na dama akan nata. Ya sauke su cikin juna. A tare suka sauke wani wahalallen ajiyar zuciya. Wani shuɗaɗɗen yanayi mai girma da wuyan mancewa a zuciya ya shiga kai kawo a ƙwaƙwalwa da kuma zukatansu. Hayati, ta ambaci sunansa da wani irin taushin murya cikin salon da ita kaɗai take kiransa da shi a shekarun baya. Jin kiran yayi ya tsarga har tsakar kansa. Take ya ji wani abu da ya ɗaure masa zuciya ta tsayin shekaru na warwarewa, tamkar da ake warware zare daga cikin abawa. Hakika shi kansa ya san yayi missing ɗin wani abu mai matuƙar muhimmanci a zuciyarsa na tsayin shekaru. Take kewar da ya daɗe yana kokawa da shi, tare da sumammiyar soyayya da ta farfaɗo a zafafe suka taso masa baki ɗaya. Ya dinga jin sa kamar yana yawo a gajimare. Yau shine tare da Safiyarsa, yarinyar nan ɗaya da ya buɗe idanuwansa da soyayyarta. Ƙawar sannan dai da suka yi wasa da duk wani haukan ƙuruciya zuwa sagara a tare. Sai ya dinga jin tamkar ire-iren mafarkin da ya saba yi ne na shekara da shekaru. Safiya ita ce duniyar farin cikinsa. Ya so ta tun bai san kansa ba. Ya ci gaba da santa bayan ya san kansa, kuma zai dawo har ƙarshen rayuwarsa yana santa. Har abadan abadan babu mace Safiya a idanuwan Hayatuddin. A hankali ta shiga yunƙurin zare hannunta da ke sarƙafa a cikin nasa, sai hanzarin sake riƙewa da ƙarfi. Limshe idanuwanta da ƙwalla suka cika ta yi, hakan ya ba su damar zubowa akan kumatunta. Hayati, a yanzu babu aure a tsakaninmu. A yanzu mu ɗin ba ma'aurata ba ne ba, ka manta ne? Ta ƙara shi kuka na kwabce mata. Cak, komai na jikinsa ya ɗauke wuta na wucin gadi. Kalamanta kaɗai ne suka shiga amsa kowa kunnuwansa. Hakika lokacin da take bayar da labarin cewa ta yi aure bayan babu shi, wani namiji ba shi ba ya raɓe ta ya kwanta da ita a matsayin matarsa halaliyarsa. Tsananin tausayi da juyayin matsi da azabar rayuwa da ta fuskanta ya dakushe tunaninsa, ya sa bai ji komai a ransa ba. Sai a yanzu da take sake maimaita masa kalmar babu aure a tsakaninsu a halin yanzu. Wani namijin ya yanke igiyoyin auren sa uku a kanta. Take ya ji lahirin jikinsa ya ɗauki rawa. A hankali ya saki hannun nata kafin ya koma da baya. Ya zauna kan kujera tare da dafe kansa da ke juyawa. A can gida kuwa zuwa wannan lokaci, Salim ya gama yadda fa babu Alami a cikin gida, babu alamarsa. Tun cikin dare ya fahimci ya bar ɗakin lokacin da ya farka domin ya yi fitsari, sai dai bai wani damu ba. Domin a tunaninsa ya canza ɗaki ne, domin ya ga kamar ya ɗan takura da tare ya sa ɗaki ɗaya. Da alamu bai saba da hakan ba ne ba, kuma kamar yana cikin damuwa saboda duk tsakin da yake yi a kunnuwansa, kasancewarsa mara nauyin bacci. To amma bayan ya yi wanka ya kimtsa, an kawo masa abinci a tare, kamar jiya, sai muke domin kiransa su yi breakfast. Ya shiga ɗaya ɗakin da yake zaton yana ciki. Amma ga mamakinsa ƙofar a kulle yake kamar yadda ya bar sa jiya. Nan take shiga neman sa duk inda ya san zai shiga. Kai har ma da inda bai zaton zuwansa ba. Wai ko zai gan shi? Waya Fiya ya kira, ya ce ta duba masa ko Alamin yana tare da su Fatima. A lokacin tana tare da su Joy ɗin. Da mamaki ta ce, "Alamin kuma ya Salim?" "A baya nan gaskiya." "Wai ko ya Amin ya zo nan wajen ku?" Ta yi tambayar tana kallon Fatima, sai kuma ta ce, "Ok, to shikenan, ka duba can ɗin." Tare da sauke waya a kunnenta, duk idan suka zuba mata suna jiran ƙarin bayani ta ce, "Wai ya Amin yake nema tun cikin dare bai gan shi ba." Dam, gaban Joy ya faɗi, amma ta dake bata ce komai ba.
Fatima ce ta ce, "To ina zai je da tsakar dare? Ina zai je kuwa? Ba ku san ya Salim bane ba da zuzuta abu? Wataƙila fa yana part ɗin Sabo. Na da ce masa ya duba sa can." Daga haka suka bar batun suka shiga wata chapter. A can part ɗin Sabo kuwa, neman Alamin da Salim ya je yi, shi ne an karar da su rashin barista a cikinsu. Nan kuma kula ya rabu biyu. Gashi daga babban mutum ɗin har Alamin ba su da lambobin wayansu. Tunanin Dr. Abdul ne ya faɗo wa Alhaji Shamsu. Take ɗaga waya ya kira sa ko suna tare da barista ɗin. A nan suke jin abin da ke faruwa na rashin lafiya Alamin. Nan kuma hankula suka ƙara tashi. Tare suka shirya domin zuwa duban shi a gidan Ummi. Tun bayan wayar da Fiya ta yi da Salim, Joy ta daina fahimtar me suke tattaunawa. Ƙarshe ta zame jikinta ta kwanta a gadon ta shiru kamar ruwa ya cinye ta. Ta ji duniyar baki ɗaya ta yi mata zafi. Babu irin tunanin da bai zo mata a zuciya ba. Kasa jurewa ta ta miƙe zaune ta ɗauki wayar Fiya da ke aje gefen gado. Ta lalubo lambar Salim ta tura masa message. Tana tambayar sa batun Alamin ko ya gan shi. Tana ajiye wayar kuwa kiran su ya shigo. Kallon wayar suka tsaya yi su duka uku. Fiya tana tunanin kiran na Joy ne. Ita kuma ba ta so Salim ya gane cewa ita ce take tambayar sa Alamin. Fatima ta gama fahimtar ƙawarta ta, domin ko ido Joy ta rufe ta buɗe, Fatima ta san manufarta. Ta kalli Fiya ta ce, "Ki ɗaga mana." Sannan ta ɗauka da sallama. Abin da ya sanar da ita ya sanya ta miƙewa tsaye hankali tashi. Hakan ya sanya sauran su ma miƙewa. Bayan ta kare waya take sanar musu abin da ke faruwa da shirin tafiya gidan Ummi da su Abu ke yi. Ai ku ƙarshen zancen bata gama ji ba ta yi hanyar waje. Fatima ta rufa mata baya. Ita kuwa Fiya ɗakin su ta koma inda ta baro 'yan biyu suna shiryawa. Ko da suka fito compound ɗin gidan, Abu suka riga sun fice sai suka rufa musu baya. Sun tarar da sabuwa tsaitsaye hankula a tashe saboda mawuyacin halin da suka tarar da barista a cikin. Ga Ummi ta kasa yi musu wani gamsasshen bayani sai yawaye take ɗaukewa. Ce kuma ga Alamin a ɗaki jikinsa zafi kau. Fuskarsa ta yi wani irin fayau. Alhaji Shamsu zai kira Dr. Abdul. Abu ya ce, gara kawai su wuce asibiti da su gaba ɗaya. Hakan kuwa aka yi. Abu ya kira Papa ya sanar musu halin da suke ciki. Take turo musu ƙarin motoci. Cikin ƙanƙanin lokaci suka iso asibitin Dr. Abdul, wanda shi ma ya kama hanya. Babu ɓata lokaci kuwa aka shigo da barista da Alamin ciki. Kowannen su aka ba shi gado. Alamin already Doctor ya duba su a gida. Don haka, daɗin wasu abubuwa kaɗan ya yi masa wanda ba zai yi a gida ba. Ya ƙara ɗaura masa ruwa, ya ɗebi jininsa domin a yi masa test, domin ya fahimci matsalar ba iya wacce larura ba ce ba. Akwai wata a ƙasa. Shi ko barista jininsa ne ya hau. Haka ne ya haifar masa da ciwon kai da jiri. Shi ma na aka ba shi taimako da ya dace. Hankalin Sabo ya yi matuƙar tashi lokacin da Dr. Abdul ya kira su ofis yana yi masa jawabi game da abin da ke damun barista. Dama yana da hawan jini ne, dakta? Cewar Abu cikin alhini. Dakta da shi ma jikinsa ke a sanye ya ce, "Eh, a baya ya yi fama da hawan jini, musamman farkon zuwansa London, wanda ya same shi sanadiyar damuwar ɓacewar iyalin nasa. To a cikin ikon Allah daga baya ya samu sauƙi da taimakon Anaya da iyayenta." Ya salam. To menene makasudin tashin ciwon yanzu, dakta? Alhaji Shamsu ya yi tambayar. Dr. Abdul ya sauke numfashi kafin ya ce, "Allah masani ya Shamsu, sai kuma shi da Safiya." Duk shiru suka yi kowa da abin da yake sakawa zuciyarsa. Abu ne ya katse shirin da cewa a matuƙar sanyaye, shi kuma Haidara, mecece tasa damuwar? Dr. Abdul ya gyaɗa kai yana kallon Abu ya ce, "Hakika ranar wanka baya ɓoyen cibiya. Na daɗe yana jiran wannan dama, kuma na san ko ba jima ko ba daɗe za ta zo wata rana." Kamar yadda ya sanar wa su Ummi komai a ɗazu, haka ya sake maimaita wa Sabuwa yanzu. Sun tausaya wa Lami matuƙa gaya, domin shi bai samu gatan da barista ya samu ba. Magana auren Amira da dakta ya sake ta samu su, duk da Ummi ta bayar a cikin labarin da ta ba su, amma ba kamar yadda dakta ya yi musu filla-filla ba, duk sun ji babu daɗi. Alhaji Shamsu da yake shi mai zafi ne, ɓacin ransa ya kasa ɓoyuwa a kausashe ce, "Na san babu wanda ya ruguza wannan abin sai wannan azzalumin Tanimu, ko ba zan yafe masa ba. Idan komai ya nutsa, na yi alƙawarin neman sa sai ya kwashi kashinsa a hannu. Sai ya gane cewa Safiya da 'ya'yanta sun fi sa galihu da gata, kai har ma da alfarmar ƙasar nan." Sun daɗe suna tattauna wasu muhimman abubuwa tare da neman mafita. Wannan rana dai tafiya Kano bai yiwu ba, domin wasa-wasa jikin Alami ya ƙi daɗi, inda bayan an karɓo test ɗin da aka yi masa, aka gane malaria da ulcer ne ke damunsa. Barista ma jinin ya sauka, sai dai jikin har yanzu babu ƙwari, kuma duk ya koma wani silent. Kana ganin sa ka sa akwai abin da ke nukusarsa a zuciya, sai dai ya ƙi sanarwa yayin nasa, su ma ba su takura masa ba. Wanda kuma shawarar dakta ne ce a bari ya ƙara warwarewa. Domin taso da wani abu da ya danganci damuwar da ya tayar masa da ciwo, kan iya dawo da ɗan sauƙin da ya fara samu a baya. A yammacin wannan rana, John da Mr. William suka bar Najeriya zuwa ƙasarsu, kamar yadda ya sanarwa Joy, ya so ƙwarai ta yi masa rakiya amma ta ƙi, saboda kwata-kwata ba ta cikin hayyacinta.
Tun bayan da Alhaji Shamsu ya sanya Salim ya dawo da su gida daga asibiti, ita da su Fatima take kwance ta rasa me ke yi mata daɗi. Ji take kamar ita ma bata da lafiya. Bakinta gaba ɗaya babu daɗi. Ga jiri da yake yawan damunta a cikin kwana biyun nan. Ba dama ta dogon tsayuwa, sai kawai ta nemi waje ta kwanta. Ko da ya zo za su yi sallama, ya tara tana bacci. Ya tsugunna daga bakin bed ɗin yana ƙara kyakkyawar fuskar ta kallo. Gefe guda kuma yana kokawa da zuciyarsa. Jin hawayen da yake ta ƙoƙarin riƙewa na shirin ɓalle masa. Shi ne sanya shi ya miƙe. Ya doka ya sumbaci goshinta. "I love you, babe." Ya furta a hankali kafin ya juya da sauri ya fice daga ɗakin. Kamar wasa sai gajiyan Alamin da barista ya hana mutanen Kano tafiya. Kwana 3 suka kwashe suna zarya tsakanin gidan Papa da kuma asibiti. Ummi tana yin girki na musamman da tafi musu da shi. Duk da akwai abinci kala-kala masu rai da lafiya da Papa ya sa ake kaiwa daga hotel. A can take wuni, da yamma sai Aliyu ya dawo da ita da keken Al'amin ɗin da ke hannunsa. Kuma shi ke zuwa ya ɗauke ta da safe ya kai ta. Tsakaninta da barista gaisuwa, ta yi masa ya jiki ya amsa. Sai ta ɗan zauna kaɗan, shi kuma ya ta binta da kallo kamar zai haɗiye ta da idanuwa. Baya ko jin nauyin su Abu idan suna wajen. Hakan na matuƙar saka ta jin kunyar jama'ar da ke wajen. Don haka idan ta samu ta gudu ɗakin Alamin, ba ta sake leƙa shi, sai za ta tafi. Ta biya ta yi masa sallama ita da Aliyu. Sosai yake son su keɓe ya gaya mata abin da ke zuciyarsa, amma ta ƙi ba sa wannan dama. Yau dai haƙurinsa ya ƙare, da haka ya zuba ido ya ga fitowarta. Ko a gaban Abu ne sai ya yi mata magana. Kamar kullum kuwa sai ga ta shigo ɗakin da yammaci domin yi masa sallama. Aliyu na biye da ita ɗauke da basket na kayan abincin da ta kawo. Su uku ne a ɗakin, shi, Alhaji Shamsu da Papa, da zuwan sa asibitin kenan. Ganin su yasa ta tsaya daga baya kaɗan, ta fara gaishe su cikin tsantsan nutsuwa da kamewarta, tare da tambayar mai jiki. Alhaji Shamsu ne ya amsa mata cikin kulawa. Papa kam idanu kawai ya zuba mata yana ƙara kyakkyawar fuskarta mai cike da kwarjini da haiba kallo. Zuciyarsa na buɗewa, yana jin wani yanayi mai kama da tausayi na ratsa shi. Labarin rayuwar da ta yi a baya na sake dukan zuciyarsa, kamar a lokacin take bayarwa. Mamakin yadda aka yi ta haifi budurwa kamar Fatima, ba ma kai ga zabgegen saurayi a tsaye ba, kam kamar Alamin da yake yi. Za ka ɗauka ba ta wuce 30 zuwa 35 ba, saboda kyawun jiki. Ko da yake ba wata babba bace ba, da auren da haihuwar duk na ƙuruciya ne, cewa wani sashi na zuciyarta. Kallon barista Ummi ta idanuwansu ya sauke cikin na juna. Kallon dai da ke ƙasar gaɓoɓinta yake binta da shi. Da sauri ta janye idanuwanta cikin nasa. Ta har jarinta kafin ta gaishe su a sanye tare da cewa, "Yaya jikin?" "Babu sauƙi, Safiyati." Ya furta da wani sauti mai matuƙar rauni. Hakan ya janyo hankalinsa baki ɗaya kansa. Bai damu ba ya lumshe manyan fararen idanuwansa. Irin na Alamin sak ya buɗe a kanta kafin ya ci gaba da cewa, "Ta yaya kike tunanin sauƙi a gare ni bayan kina nisanta kanki da ni, kina neman haramta mini kanki bayan ban sake ki ba? Kin saka ni kukan zuciya da na zahiri, Safiya. Ke matata ce wata zuciya take tsananin so da muradin kasancewa da ita. Don Allah kake juya min baya. Wallahi ina son ki. Ke ce duniya, Hayatuddin." Maganganunsa sun yi matuƙar taɓa zuciyarta. Sun jefa ta a yanayin da ya sanya har ta mance da wanzuwar mutane a ɗakin. Ta fahimci har yanzu Hayat bai fahimce ta ba, bai gane inda ta dosa ba, ko kuwa dai ya fahimta kawai idanuwansa sun rufe ne a soyayya oho. Ya zama dole ta yi masa gwari-gwari, ta nusar da shi, ta farkar da shi daga barcin da yake yi, ta sanar masa ba ta ƙinsa, ba taɓa ƙinsa ba, kuma har gaban abada ba za ta ƙi sa ba. Ba ta auri Alhussein da niyya ba, sai domin ƙaddara da ta haɗu da hakan. Kuma ƙaddarar kowanne bawa rubutacce ne tun daga Lauhul Mahfuz. Takowa ta a hankali, ta ja kujerar da ke gabansa ta zauna. Ta fuskance shi sosai, suka kalli juna cikin ido na kusan minti 1. Kafin ta lumshe idon nata a hankali ta sake buɗewa. Da murya mai kamar raɗa ta fara cewa, "Ka yi haƙuri, Hayati, ka sani har gaban abada ba zan ƙi ka ba. Na sani kana sona, kuma na rantse maka da girman Allah, ni ma soyayyarka a jinin jikina take. Amma soyayya bata isa ta share gaskiya ba. Auren da ya rasa ginshiƙan da shari'a ta tanada ba zai taɓa zama tsarkakakke ba. Maganar da na faɗa cewa a yanzu babu aure a tsakaninmu, bayan kaina ba ne ba, ba son raina ba ne ba, wajibi ne domin mu tsarkake aurenmu, mu yi halastacciyar zama mai albarka. Kada mu bi son zuciyarmu, domin gaskiya da shari'a sun fi son zuciya. A lokacin da na bar gidanka bana cikin hayyacina, na fita cikin hauka. Da bakina na amince na auri Alhussein cikin mantuwa. A lokacin ban san kaina ba, ban san daga duniyar da nake ba, ban san ka ba Hayat, ban san mahaifina ba. Hatta yayanka da na buɗe ido na tsince sa tare da ni, ban da tabbacin su ɗin halastattun 'ya'ya ne ko 'ya'yan zina. Malamai sun ce idan mace ta auri wani cikin subha, aure cikin kuskure, kuma har ya ɗaura mata iddarsa, to tsohon aurenta yana yankewa har sai an sake ɗaura shi.
Wannan shine fatawar malaman Malikiya da Hanbaliya da kuma wasu daga cikin Hannafiya, kamar yadda Imam Nawawi ya bayyana, ko da kuwa ba da gangan ta aikata hakan ba, ko ba da cikakken saninta ba, kamar dai ni. Dole idan tsohon mijinta yana son sake mallakarta, to da yadda da amincewar junansu, ya sake biyan sadaki da waliyai, a tara shaidu, a sake ɗaura musu aure. Wannan shine abin da nake nufi Hayat, ba wai cewa ne na barka har abada ba. Barista Hayat ya lumshe idanuwa yana ƙoƙarin nusa da zuciyarsa cikin zurfin kalamanta da suke shigarsa suna tasiri tare da ratsa dukkanin wani kafa ta jikinsa. Ta ci gaba da cewa, idan har ka yarda da ni, idan har kana son rayuwa da ni cikin halacci da albarka, sai mu sake gina aurenmu daga tushe. Na shirya wa hakan, mu bi dokar Ubangiji daidai da yadda ya saukar da Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya Hayat, soyayyarka a jinin jikina take. Mutuwa da igiyar aurenka shine fata na na ƙarshe. Amma sai da bin tafarkin Allah za mu samu zaman lafiya da albarka. Kuma hakan ba zai samu ba sai an gina komai bisa gaskiya da tsaftar zuciya da hukuncin da shari'a ta shimfiɗa. Ta ƙarashe magana tana ƙoƙarin mayar da ƙwallon da ta kawo cikin ƙwarin idanuwanta. Ya jima yana kallon ta cike da tausayi da rauni. Kalamanta sun daki zuciyarsa fiye da duk wani kalma ɗaya da ya taɓa ji a bakinta. Bai gaggawa amsawa ba, ya ɗan lumshe ido, ya runtse su da ƙarfi, tamkar yana ƙoƙarin danne wani zafi da ke bugun zuciyarsa. Ya jima haka kafin ya sauke ajiyar zuciya. Ya ware idanuwansa da suka canza launi akan fuskarta ya ce, Safiya, kina tunanin duk wannan bayanin zai sa zuciyata ta yi shiru? Ko kuwa hujjojin da malamai suka bayar za su rage min ƙaunarki? Ya ɗan fesar da numfashi, muryarsa ta ɗan fara rawa. Ni ba malami ba ne Safiya. Abu ɗaya na sani wanda zan faɗa miki, yadda ko kar ki yadda. Duk tsayin shekarun nan ƙaunarki ba taɓa ficewa daga cikin zuciyata ba. Daidai da sakan guda. A halin yanzu na amince na rasa komai amma ban da ke, kuma idan hakan ne gaskiya, idan har dole sai an sake ɗaura aure, to ki ce min yau, ki ce min yanzu, ki bani dama mu koma sahihiyar hanya, mu sake ginawa a bisa gaskiya da shari'a. Ya fuskance ta sosai, idanuwansa cikin nata, ya ci gaba da cewa, idan har ke ce rabon rayuwata, to zan jira, zan bi doka, zan sake zuwa gare ki da mutunci da sadaki da waliyi da shaida. Kawai ki ce min na amince. Wannan shine abin da nake buri da fatan ji daga gare ki uwar 'ya'yana. Cikin idanuwanta da ke kallo su ne suka fassara masa halin da zuciya take ciki. Jira ya ɗage mata tare da motsa lips ɗinsa, ya furta wani kalma wanda ita kaɗai ta gane abin da yake nufi. Hakan ya sanya wani sassan murmushi kubce mata. Sai kawai ta rosai da fuskar ta gefe tana sake faɗaɗa shi. Shi kam nasa murmushin har da wani sauti mai cike da zallan nishaɗi yake fitarwa. To muna nan dai. Sautin murya Alhaji Shamsu gida da su hayyacinsu. Kunya ya sanya Ummi sadda kai. Ta kasa kallon side ɗin da suke shi da Papa. Har ga Allah ta manta da wanzuwarsa a ɗakin. Shi ko barista murmushinsa ne sake faɗaɗa. Kamar ya ce wani abu sai kuma idon Papa da Aliyu ya sa ya fasa. A kunyace Ummi ta miƙe ta yi wa su Papa sallama har lokacin ta kasa kallon sashen da suke. Alhaji Shamsu ne ya amsa yana ɗan tsokanata kamar yadda yakan yi mata can baya. Aka suka fice daga ɗaki ita da Aliyu da ke ta sakin wani murmushi na musamman wanda kana gani ka san daga zuciyarsa yake fitowa kai tsaye. Dukkanin su ukun da kallo suka raka ta, ko ni da abin da yake sakawa a ransa. Barista da Alhaji Shamsu farin cikinsa a bayyane yake, yayin da Papa yake nan kada ranka da ham, zuciyarsa babu daɗi kamar wanda yake cikin jimamin mutuwa, har wani ɗaci-ɗaci yake ji a harshensa. Shi kansa ba zai ce ga dalilinsa na shiga wannan yanayi ba. Duk yadda ya kai ga ƙoƙarin dakewa, sai da sa Alhaji Shamsu ya fahimci ɗan sauyi a tattare da yanayinsa. Haka ya sa ya tambaye shi ko lafiya. Bai samu wani gamsasshiyar amsa ba. Da ƙarshe ma miƙewa ya yi musu sallama ya fice. Ranar kwa ɗakin Alamin bai shiga ba, kamar yadda ya saba kullum. Allah Allah Aliyu ya dinga yi ya dawo ya fesa wa Alamin labarin da ke cikin zuciyarsa. A nan masallacin unguwar su Ummi ya sallaci magariba kafin ya koma asibitin, kasancewa shine ke kwana da Alamin ɗin. A kishin gida zaune ya same sa akan gadon, ya jingina bayansa da jikin bango ya rintsa ido. Sallama Aliyu bai sa ya buɗe ido ba, aka ya amsa masa. Aliyu ya ja kujera ya zauna, ya haɗe hannayensa a ƙirji yana bin fuskarsa da kallo. Jin idanuwansa na yawo a kansa ya sa ya buɗe baki. Murya ƙasa ƙasa ya ce, kallon fa. Amma dai ba ƙarasa gida ba ko? Aliyu ya girgiza kai kafin ya ce, eh, dalili, ganin dama. Buɗe idanuwa ya kalle shi jin yadda yake ba da amsa a ɗan karsashe. Har Aliyu ya watsa mishi tare da faɗin, har abada ba za ka taɓa sauyawa ba Amin? Ba za ka gane ba ne Aliyu, ina cikin damuwa. Ta me? Na ce ka faɗa min zan taimaka maka ko da da shawara ne. Da fatan Ummi na ta isa gida lafiya. Wannan tambayar da ya yi masa ya sa Aliyu fahimta baya son yin magana ne. Da haka sai ya ƙyale ya canza akalan labarin da abin da ke tsungulinsa a zuciya.
Nan take kuwa ya wartsake daga wancan damuwa wanda daga shi sai mahaliccinsa suka san menene musabbabinta. Washe gari, garin ya kama Friday, wajejen 11 na safe Dr. Abdul ya ba su Alamin sallama. Kai tsaye kuma gidan Papa suka koma, inda Abu ya ce kowa ya kimtsa, gobe da yammaci za su bi jirgi zuwa Kano. Ji haka ya sa Dr. Abdul yanke shawarar sanarwa da Abu halin da ake ciki na karambanin da ya yi, wanda dama yanayin da suke ciki ne ya dakatar da shi. Aliyu ya ja gefe suka tattauna sosai game da batun, ya bashi ƙwarin gwiwa kafin ya sanar musu yana son yin wata magana da su baki ɗaya. Kasancewa rana ta yi a lokacin ya sa Abu cewa idan babu damuwa ya bari su yi sallar Juma'a. Bayan sallar Juma'a kuma aka samu akasi, Dakta ya sami kiran gaggawa daga asibiti. Ya tafi da nufi idan ya kammala da abin da yake gabansa zai dawo zuwa yamma. Tun dawowarsu daga masallaci, Alamin ke ta zuba ido ganin ta inda Joy za ta bullo, musamman da ya ga Fiya da su suna sun zo fat ɗin Sabo sun gaishe su. Cike yake da kewata, domin tun da aka yi shi asibiti bai sake saka ta idanuwansa ba. Kewata yake ji kamar ya rintsa ido ya gansa a gabanta. Wannan shine abin da ya yi wa walwalarsa gibi, yake jefa su a dogon tunanin da ya sanya har Aliyu ya kasa gane kansa. Dama kawai yake buƙata da zai duka a gabanta ya roƙe ta yafiya bisa mummunan laifin da ya mata. Ya gaya mata bai aikata da ganganci ba, ko zai samu rangwame daga wannan kalan da take jifansa da shi, mai ɗauke da ma'anoni masu zurfi da suke ɗaga masa hankali fiye da kima. Abin da bai sani ba, kwanakin na uku da suka shuɗe, gaba ɗaya Joy ta rasa gane kanta. Tun da aka kwantar da shi, wasu larurori ne suka taso ta gaba, wanda ta rasa musabbabin su. Tun tana ɗaukar lamarin da wasa, tana gani kamar stress ne, kamar yadda Fiya ta faɗa mata, har abin ya fara wuce tunaninta. Jiri da tashin zuciya sai kuma rashin daɗin baki suna manyan abin da ke damunta, musamman da dare. Hakan yasa ta zama wata silent, ba ta son hayaniya, ba ta zuwa ko ina, always tana ɗaki a kwance. Duk da matuƙar son da take yi ta je asibiti ta duba shi, shi da barista, amma ta kasa. A safiyar yau misalin ƙarfe 8, ciwon kai da ta farka da shi ya saka ta a gaba sosai fiye da kullum, ta yadda ko buɗe idanuwanta ba ta iya yi saboda azaba. Tunawa ta da wasu magunguna da Dr. Solo ya bata kwanaki na larurar ciwon kan take fama da shi. Lallaɓawa ta yi ta tashi da ƙyar, ta isa ga dogon da ta zuba sa ciki, cikin sa'a ko suna nan. Idanu rufe ta ɓalla kowanne bibbiyu cikin magungunan kala uku da ta gani a durowa. Ta rarrafa ta isa gaban firij, ta ɗauki gorar ruwa ta kora. A nan gaban firij ɗin ta zame ta kwanta tare da damƙe kanta tana mayar da numfashi. Ko mintuna 10 ba a rufa ba ta fara jin wani abu na tsangulinta a mara ƙasa-ƙasa. A hankali a hankali ya fara hawa. Tun bata mayar da hankali akan abin da take ji ba, har ya soma rinjaye ta. Cije lips kawai take tana addu'a da fata abin da take ji ya lafa. Sai dai kamar wutar da ake yayyafa wa fetur, haka yake ƙara hawa. A cikin wannan yanayin Fatima ta farka daga bacci da ta koma bayan asubahi ta same ta. A lokacin ko matsin kirki ba ta iya yi. Sosai hankalin Fatima ya tashi. Ta yi kanta tana tambayar abin da ke damunta. Hannunta Joy ta kama ta ɗaura akan mararta tana girgiza kai cikin tsantsar azaba ta ce, "Fatima, zan mutu, marana." Sannu Fatima ta shiga jera mata, daga bisani ta shiga kwaro mata addu'o'i. Kuma abin da ya zo ranta shine period ne, domin ita ma tana fama da wannan matsala a duk da jini zai zo mata. Cikin hukuncin Ubangiji kuwa sai ɗan lafa mata. Ai kafin wani lokaci baccin azaba ya yi awon gaba da ita. A jikin Fatima da har lokacin hannunta ke dafe da mararta, yayin da Joy ɗin ta yi filo da cinyar Fatima. Wannan dalilin shine ya hana Fatima fita ta yi wa Salamin barkar dawowa, duk da ta ji hayaniyar dawowarsu, kuma a kunnuwanta suka sake ficewa masallaci. Tafiyarsu kamar da awa guda, Joy ta farka cikin wani irin mawuyacin yanayi wanda ya matuƙar gigita Fatima. Kuka kawai take yi, tana mulmula a faɗin ɗakin nata kamar wacce ake zarewa rai, sambatu kawai take tana kiran mutuwa. Tunda Fatima take ba taɓa shiga makamancin irin wannan tashin hankali ba. Gaba da ƙwaƙwalwarta daina aiki ta na wucin gadi, kafin ta zabara kamar wacce aka daka wa tsawa. Ta shiga ƙoƙarin riƙo Joy ɗin da dukkan azamarta. Ko kafin ta yi nasarar damƙarta, don numfashinta ya sarƙe. Ta fara fuskar shi da ƙyar, ƙirjinta na sama da ƙasa, idanuwanta na lumshewa, sai kuma ɗif ta ɗauke wuta. Wani gigitaccen ƙara Fatima ta saki kafin ta ɗaura da ambaton Ubangiji, sai kuma ta miƙe da mahaukacin gudu ta fice daga ɗakin, ko ɗan kwali babu a kanta. Tana fita tana ƙwala kiran sunan Alamin. Da Papa suka zubga karo a falon ƙasa, hankali tashi ya riƙo ta yana tambayar ta. "Joy Papa, Joy ce." Abin da ta faɗa masa kenan kafin ta fuske daga riƙon da ya yi mata, ta fice da gudu. Kamar ya rufa mata baya sai kuma ya wani ɗan tunani. Cikin sassarfa ya haura sama ya faɗa ɗakin Joy. Hangota da yi a yashi a tsakar ɗakin ya sanya shi ƙara sa gari ta guje ya ɗago kanta. Babu alamun numfashi a tattare da ita. Hankali tashi ya shiga jijjiga ta yana kiran sunanta, amma ina. Surata da nufin tafiya da ta asibiti. Hakan ya baya idanuwansa Damar sauka akan jinin da ya ɓata tiles ɗin wajen. Wani irin hantsulawa zuciyarsa ta yi. Sai lokacin ya kula da yadda jini ya ɓata jikin ƴar yaloluwar rigar barcin da ke jikinta ruwan hoda. Oh Jesus! No, no, not Joy, not my princess. Princess Lord, no. Ya furta hakan cikin matuƙar tashin hankali, yana girgiza ta da ƙarfi, amma ina, bata san yana yi ba. Ganin kamar yana ƙara ɓata lokaci ne ya sa ya sure ta a hannu a guje. Ya waje yana sambato kamar zautacce. Don't go, baby, don't leave me. Papa is here. Stay with me, please, Joy. Stay with me. Yana fitowa compound ya ci karo da Sabo da su ma suka biyo sawun Fatima cikin tashin hankali. A tare suka ranka ya gaba ɗaya aka yi asibiti da ita. To masu sauraro, bari mu dakata nan. Tare da ni a zuwan kashi na gaba, kafin da nake cewa assalamu alaikum.